'Yan Shi'a sun gina rami, Dr. Ahmad Gumi ya faɗa cikin shi. 'Yan Shi'ar ƙasar Iran sun gina rami, Dr. Ahmad Gumi ya faɗa cikin shi. 'Yan Shi'a sun gina rami, Dr. Ahmad Gumi ya faɗa cikin shi. 'Yan uwa musulmi, jiya da yau duk wani mutum da ke kan ɓataccen addini kamar Yahudawa da Kiristoci da 'yan Shi'a sun kasa gamsar da al'umma akan addininsu. Ba su da hujjar da za su gamsar da al'umma akan cewa suna kan daidai ko addininsu daidai ne. Ba su da wani dalili. To sai suka koma suna amfani da wasu hanyoyi na yaudara. Yanzu da ke Yahudawa, ji irin ƙiyayyar da suke ma addinin musulunci, ji irin ƙiyayyar da suke ma musulmi, ji irin yadda suke jin haushin annabin musulunci da ƙur'ani, ji kuma yadda suka ta ɗaukar matakai na ya za su ɓata alƙur'ani nan, su nuna ba littafin Allah ba ne, ya kuma za su yi maganganun ɓatanci da jafa'i ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ina suka kasa, ba su da wata hujja ko dalili za su iya gamsar da musulmi cewa Qur'ani ba magana Allah ba ne. Ba su da wata hujja ko dalili za su iya gamsar da al'umma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba manzan Allah ba ne. Haka Kiristoci ba su da wata hujja ko dalili. To kaga kafin Kiristoci, Yahudawa da suka ga ba hujja ba dalili, sai suka ɗauki wata hanya ta makirci, suka mamaye kasuwancin duniya, ya zama manyan masana'antu, manyan kamfuna, suka yi ƙoƙari suka mamaye su, suka yi kuma ƙoƙari suka riƙe siyasar Amerika, suke damawa a sha cikin siyasa. Sai suka dinga fito da tsare-tsare na makirci don dai su yaɗa addininsu. Amma ina, sama ta da yaro nisa. Kiristoci kuma ba su da wata hujja ko dalili da zai karɓi cewa abu ɗaya uku ne ko abu uku ɗaya ne. Ba su da hujjar cewa Annabi Isa ɗan Allah ne da za su gamsar da mutane. Da haka suma suka faɗi, sai suka dawo hanyoyin tabshir, suka ƙirƙiro mission domin su yi amfani da kuɗi a tallafa ma talakawa. Suka koma ma hanyoyin kiwon lafiya, hanyoyin jinƙai, hanyoyin taimaka ma gajiyayyu, don dai su gaba su gamsar da mutane cewa wai addinin su gaskiya ne, addinin jinƙai ne, addinin taimako ne. Suka kashe kuɗi da yawa, ina su ba su kai labari ba har yau. Shi'a kuma su kuma suka ɗauko salon irin wannan na Yahuda da Kiristoci domin yaɗa addinin Shi'a, musamman tun lokacin revolution na 1979. Kuma ba irin hanyar da bai ba, hanyar jekadanci. An yi amfani da jekadun Iran a duniya suna farautar matasa. Hanyar buga littafi, an ta buga littattafan Shi'a da yaruka daban-daban ana yaɗawa. Hanyar ba da tallafi domin a yi kasuwanci ga gajiyayyu da marasa ƙarfi. Hanyar yada auren mutu'a. Hanyar falsafa, a kwashi yara a kai su Lebanon su koyi falsafa, a kai su Iran su koyi falsafa. Hanyar tada hankali, hanyar ta'addanci, duk sun ɗauke ta domin yaɗa addinin Shi'a.
Sannan shirya tarukan ƙarawa juna ilimi, seminars, nuna damuwarsu da damuwar musulmi. In an ce ana wani yaƙi a wata ƙasa, can sai ga irin tamun ta kira taron duniya, ba mu yadda ba, sai mun ɗauki mataki, kamar abin da suka yi baya bayan nan a ƙarshen shekara ta 2023. Kun ga abin da ya faru a Gaza ta ƙasar Palestine. Suka taso, ba za mu yadda ba, dole sai an daina kai hari a Gaza, dole sai an yi kaza, dole sai an yi kaza. Suka kira taro, aka je babban birnin Iran, Tehran. An ci kusan ƙasa 50 ta tura wakilanta don su gwada suna damuwa da halin da musulmi suke ciki. In an zagi Ƙur'ani ko an ƙona Ƙur'ani ko an zagi manzan Allah, da sun tasu na kumfan baki. Kuma ƙwace Ƙur'ani ma da Allah ba ne, kuma an yaga shi an ƙona, kun ce kuma ba ku yadda ba, kuma ba ku yadda littafin Allah ba ne. Amma dan yaudarar musulmi, duk wani abu da ya faru da zai bakanta musulmi rai, sai ga Iran ta yi ruwa ta yi tsaki, tana nuna ita mai kishi ce. Wallahi ko ba gaskiya ba ne. Hanyoyi ne na yada addinin Shi'a. Sun kasa samar da dalili da zai tabbatar da addinin Shi'a gaskiya ne. Duk abin za su faɗa babu dalili, ba hujja, da haka za su gamsar da kowa ba. Ya sai suka ɗauko irin waɗannan hanyoyi. Allah sarki, ashe kai Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi bai san waɗannan hanyoyi na makirci ne Shi'a ba. Kawai a cikin watan Disamba na shekarar ta wuce 2023, sai suka shirya wani taro a Tehran. Aka aiko wa Dr. Ahmad goron gayyata. Kuma ban haushi, a bakin ciki, Dr. Ahmad ya karɓi wannan goro na gayyata. Sai gashi tare da Ibrahim Zakzaky, gashi a cikin birnin Iran, har yana alfahari cewa saboda yana da rawani, immigration sun girmama shi, an kai shi VIP, an mutunta shi. Kuma ya shiga birnin Iran, birnin Tehran, ba tare da stamp a cikin passport ɗin shi ba. Na ce wannan yana nuna kai ɗan ta'adda ne. Da yan ta'adda suke haka. Da ƙa'ida ta duniya, shari'a, an yadda ƙasashe sun riga sun rabu. Dama manzo ya faɗa ƙasashe za su rabu, ƙasa kaza, ƙasa kaza, ƙasa kaza. To kuma don tsarin tsaro, don kula da tsarin tsaro, tsarin security, sai ya zama duk ƙasar da za ka je, in dai ba akwai yarjejeniya tsakanin ta da wata ƙasa ba ta cewa za a iya shiga babu visa, sai ka shiga da visa. Kuma bizan nan za a buga cikin passport ɗinka. In ba yanzu aka samu ci gaba ba na ba da takarda ta biza ba tare da an buga ba. Amma ka'ida ce, ƙasarka sai ka je wajen jami'an fice da shige da fice, wa'annan immigration na, sai ka je wajen immigration sun buga maka ka fita Najeriya kaza ga watan kaza. Ƙasar da kuma za ka shiga, sai ka je wajen immigration sun buga maka stamp. Ta amma saboda Dr. Ahmad yana da gabawa, bai kuma san makircin Shi'a ba, wai sai ga shi na alfahari ya shiga birnin Tehran ta ƙasar Iran ba tare da stamp ba, ba buga mai stamp ba, yana alfahari da wannan. Har yana ce wani suke sauraron shi, zan kawo muku passport ina ku gani. Kaga yau da farko da aka fara masa kenan, an sa shi layin yan ta'adda. Da yanzu ya dawo Najeriya, da immigration za su yi aiki da aikinsu, sai an tuhume shi na ya tafi, zan ba wata shaida. In ya ɗauko takardar biza ce gata, to passport ɗin shi ina shaidar cewa ya je wani wuri? Babu. Kuma wannan ɗabi'a ce ta 'yan ta'adda. Aka ƙara taron samina wanda manufarsa shi ne yaɗa addinin Shi'a, a nuna maka yadda Iran take damuwa da damuwar musulmi. Shi kuma bai gane ba.
Har yanzu yana son ka Saudi Arabia, wanda tun da lamarin Gaza ya fara faruwa, wanda na gaya muku Gaza su suka yi tsokana, kuma Allah ya hana musulmi mai rauni ya tsokani kafiri mai ƙarfi. Sirar manzan Allah, tarihin manzan Allah, yaƙe-yaƙen manzan Allah su nuna mana haka. In musulmi na da rauni su yi haƙuri. Alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimu salata wa atu zakata falamma kutiba alaihim alqital. To kaga wannan ya nuna in akwai rauni ba a tsokana. Ina Gaza, ina Isra'ila wajen ƙarfi, ina Gaza, ina Isra'ila wajen tanadi. To dan me ba su yi aiki da abin da Allah ya umarni ba? Dan me ba su yi aiki da aikin da manzon Allah ya ba? Ya zauna maka shekara da shekaru ga kafirai har sabai suna cewa ba mu dama mu yaki, Allah ce akwai haƙuri, lokaci bai yi ba. Dan me ba su yi aiki da fatawar bin Baz, bin Uthaymeen, Al-Albani akan cewa in abin ya buwaya ana iya a yi hijira, mutanen Gaza ko Palestine gaba ɗaya ta yi hijira su kuma wani gari su yi ƙarfi su dawo, ko kuma a zo a yi sulhu a zauna lafiya kafin ƙarfi ya samu? Duk ba su yi amfani da wannan ba. Sai yan Hamas suna ta tsokanar Gaza, suna ta tsokanar Isra'ila, kuma duk lokacin suka tsokane ta abin da zai biyo baya sai ya yi muni. Sannan ƙasar Saudi Arabia duk duniya ga ma kowa babu ƙasa take kula da matsalar Palestine irin Saudi Arabia wallahi. Tun lokacin Sarki Abdulaziz sun yi amfani da ƙarfin soja, sun yi amfani da tallafi, sun yi amfani da tallafi ɓangaren tattali, ɓangaren lafiya, ɓangaren kiwon lafiya, ɓangaren duk wani abu da Saudiya ba ta yi ba. Har 10 ga watan 10 na shekarar ta wuce 2023, kowa ya ga sarkin Makka Yarima Muhammad bin Salman irin abubuwan da ya dinga faɗi, ya ce wala ba za mu yi da abin da ake a Gaza ba. An irin kuma tallafi da taimako da suka kawo. Amma Dr. Ahmad Abubakar Gumi ya rufe idanunsa, ya toshe kunnuwansa, duk bai ga abubuwan da Saudiya take yi ba sama da shekara 70 da suka wuce, ba ma 70 100 da suka wuce, irin kulawar Saudiya da Palestine. Duk ɗiyan Sarki Abdulaziz tun daga Saud, Khalid, Faisal, Khalid, Faisal, Fahad, Abdullahi, har zuwa Salman, har zuwa zai rima mai jiran gado, irin ƙoƙarin da suke yi akan Gaza. Kuna ganin yadda ake kai jirage cike da kayan tallafi da agaji. Kuna ganin maganganun da sarakuna suke yi a game da ƙasa. Kuna jin irin addu'o'in da ake a cikin haramai Makka, Madina akan Allah ya taimaki Palestine. Kuna ganin irin yayi kuwa da aka yi ta yi akan kawo tallafi, a kawo tallafi da aka yi ƙasar Palestine. Kuna ganin kyakkyawar alaƙar shugabannin Palestine da Saudi Arabia. Saudi Arabia ba ta yadda da ƙasar Isra'ila cewa ƙasa ba ce. Sun ɗauke su 'yan mamaya, 'yan cin amana, 'yan kama wuri zauna. An ta kiraye-kiraye, an ta zaune-zaunen mitin yadda za a yi a kai ƙarshen wannan tafiya. Amma da mutanen Palestine ba su ɗauki mataki ba. Shugabanninsu suna cewa suna yaƙi ne don ƙasa ba don addini ba. Shugabanninsu sun yi ƙoƙowa da addini. To wani ce babban matsalar Palestine da take ci take canyewa. Amma dai Iran yanzu ta kira taro. Dr. Gumi ya tafi, wai shine zai dawo yana suka Saudi Arabia. Ya ce ga Saudiya can suna raye-raye, ga Saudiya can suna waƙe-waƙe, ga Saudiya can sun yi kaza sun yi kaza, suna ƙwallo, Saudiya suna kaza, Saudiya suna kaza. Amma ga Iran lokacin Saudiya take ƙwallo, take raye-raye, take kiɗe-kiɗe, wai Iran ta kira taro. Kuma Iran wai ta kula da cewa shi Dr. Ahmad Gumi mutum ne mai kulawa da matsalar Palestine. Wai ɗan taron da aka yi na cewa a yi tallafi, aka yi tallafi a tara miliyan 50, wai shi yake alfahari da shi. Yaushe ka taɓa yin wannan a rayuwarka? Sannan yanzu wannan maganar tallafi kai ka kage shi, kai ka fare ta. Wato Iran ta ga yana da kulawa Da matsalar Palestine shi ne ta akwai mai goron gayyata, kuma shi ya tafi. Ya haɗu da 'yan Shi'a, ya zo yana yabon su. Har yana cewa wai immigration ɗin Iran suna girman malamai saɓanin ƙasar Saudiya da sauran ƙasashen Larabawa. Ka ji ƙarya. Wanda duk wanda ya tafi umra ko ya tafi hajji ya ga da Saudiya take haba-haba da baki. Duk wanda ya tafi aiki Saudi Arabia yana ga yadda ake haba-haba da baki, ake girmama su. Ina zancen ka ce wai Iran tana girmama baki, Saudiya ba ta girmama baki, ƙasashen Larabawa su girmama baki? In dai kana da tsoron Allah kuma ka yi imani da haɗuwarka da Allah, dan me za ka yi ƙarya ga al'umma tana sauraron ka? Yana dawowa Najeriya sai ya zo ya jawabin dalilin shi na karɓar goron gayyata zuwa ƙasar Iran. Ya faɗi abubuwa da yawa, ɗan duka su ƙarya ne. Kulawarsa da matsalar Palestine ba a san shi da wannan ba a tarihinsa. Cewarsa siyasa ce ya je koyo, domin wai Iran malamai ne suke tafiye da siyasa. To ya kamata a ce mun amfana da siyasar Iran da malamai suke tafiyar da ita. Da inda malamai ke siyasa da ba a sace kuɗin gwamnati. Irin wannan sata da muke ji ma'aikatan gwamnati suna yi, 'yan siyasa suna yi, wai da malamai ne da ba su yi irin wannan sata ba. To da haka mu amfana da siyasar Iran, shi a wajen sai na ganin wani yana cikin dalilai. Amma aƙidunsu tun da ɓatattu ne, mu ne masu aƙida ingantatta suke da aƙida ɓatatta, to mai jefar da aƙidarsu. Amma dai siyasa su mu riƙe ta. Mun ce Allahu akbar, Allah wajen jahilci. Siyasar Iran wallahi ba ta da alaƙa ta nesa ko ta kusa da siyasar musulunci. Na rubuta wata kasida, yau za mu karanta kasida insha Allah. Na faɗi tsarin siyasar Iran. Na fara kawo dai tsarin siyasar musulunci, siyasar cikin gida da siyasar waje. Na kawo kuma tsarin siyasar Iran ta cikin gida da ta waje. Na ce saboda Allah ana kwatanta wannan da wannan. Mu da ke da siyasa tsaftatacciya mai dalilai da hujjoji a cikin Qur'ani da Sunna da aikin manzon Allah da sahabbai, ka haɗa siyasa da ƴan shi'a ne suka taru suka tsara yadda za a gudanar da ita. Ba za ka ji tsoron Allah ba? Mu bar addinin mu, siyasar mu, mu ɗauki addinin masu zagin manzon Allah, masu zagin sahabban manzon Allah, masu tuhumar Qur'ani cewa bai cika ba, masu tuhumar matan manzon Allah da alfasha. Ina hankalinka, ina imaninka, ina jin tsoron Allah ka? Ba ka jin tsoron haɗuwarka da Allah? Ka zo kan kujerar Malam Abubakar Gumi a matsayinka na ɗan Malam Abubakar Gumi, malami salihi, ahlus sunna, wanda masoyi da maki ya tabbatar da Malam Abubakar Gumi mutumin kirki ne. Kyakkyawan hulɗarsa a da'awa, kyakkyawan hulɗarsa da jama'a, kyakkyawan hulɗarsa da gwamnati, kyakkyawan hulɗarsa wajen karantarwa. Ka bar tafarkin mahaifinka, ka zo yau kana bin ɗan shi'a, maƙiyan mahaifinka, maƙiyan addininka, maƙiyan ƙur'aninka, maƙiyan manzanka. Ina imani gare ka? Ina tunani? Wai har yanzu ya ce ya kamata 'yan shi'a mu tausasa musu, mu kawo da kai daga 'yan shi'a, mai masu abuwa da mafi yawan ba su sani ba. Mutumin zai zagi sahabban annabi, za ka mai uzuri? Mutumin da ke tuhumar Ƙur'ani bai cika ba, mutanen da suka yi ayyukan ta'addanci a haramaini sharifai Makka da Madina, ka ci a tausaya musu? Kuma a lokaci da ya zo yana cewa wai kawai. To cikin su ake samun munafukai, cikin su ake samun munafukai. Ba a samu munafukai cikin yan shi'a ba, kafirai, sai a samu munafunci cikin ahlus sunna mu'minai. Ina hankalinka, Dr. Ahmad Gumi? Ina hankalinka? Ina hankalinka? Ina wayanka? Ina da'awarka? Shi kan karatu babu shi, mun sani, wallahi mun san bai da karatu. Ya je jami'ar Ummul Qura har ya zama dokta, amma malaman Saudiya gaba ɗaya wallahi bai yarda da su ba, ya zazzage su gaban mu. In ban da wani malami yana ce mishi Al'ajalan, Sheikh Saleh Al-Ajlan shi kaɗai da Dr. Ahmad Gumi ya shi a Saudiya. Akwai lokacin da abokina je gidan shi ya yi rikodin zagin da yake malaman Saudiya da gwamnatin Saudiya. Umar Kura ta aiko ita jami'ar da ya yi ta jin labari, to suna ta so ta ji sautin shi, sannan kuma a tarjama mata sautin nashi. Wanda ya yi wannan aiki yanzu muna tare shi a nan garin Gusau. Ƙarshe ganin 'yan yara ƙanana a lokacin da mata biyu a Makka, da yara 'yan ƙanana, yabba wannan abokin namu tausayi bai kai ma jami'a irin kalmomin da yake faɗa kan Saudiya. A lokacin da yake kuma yaban Turawa, a wannan kuma lokacin yake zagin malaman Saudiya, yake zagin malaman, yake zagin an biya shi diya, amma baya so ya faɗi diya ko nawa ce, dan kana biyo shi ana roƙo ana bara. Saboda Allah wannan bai nuna adalcin Saudiya ba. An kama ka da umarnin Amerika da Najeriya akan alaƙar ɗan ta'adda. Saudiya ta yi bincike ta wanke ka, ta kuma biya ka diya, ta bayo ita Saudiya yake zagi. Ya zauna cikinta da mata biyu, ‘ya'yansu kusan 10 wani abu wanda ya haifa a Makka. Ga Iran da ba taɓa mishi komi ba sai illa da illar ta addinin shi da illar ta da'awar baban shi, ya dawo ta ke goyo. Yan uwa, magana tana da yawa, amma ta yanzu kun fahimci makasudi. Dr. Ahmad ya karɓa kiran Iran, wanda yana cikin hanyoyin da Iran take bi tana tallata addinin Shi'a, kiran taro akwai na ku kishi, sannan kuma wataƙila a gaggana da wasu daga cikinsu. Wanda ta wannan hanya ce Zakzaki ya zo da Shi'a a Najeriya. Ta wannan hanya ce aka gayyaci Malam Abubakar Tureta. Ta wannan hanya ce aka gayyaci Malam Abubakar Jibril. Sai shi Malam Abubakar Jibril Allah ya taimake shi, ya dawo ya tona asiri, duk da can da ya ta ba da kariya, amma Allah ya taimake shi ya fito ya nuna Iran lalle ba addini take yi ba, kuma ya taraddi daban-daban, ya ta nuna littattafan da aka bashi. Abdul Jabbar Nasir Kabara shi ma ya ɗauko wannan kwangila. Da haka muke jin ƙanshin ɗaukar wannan kwangila daga kalaman Dr. Ahmad Gumi. Ka zo ka yi siyasar Iran, wanda yana cikin hanyoyin da suke tallata Shi'a, tsarin siyasar su, ka zo kana yabo, kuma ka ce ma al'umma ƙasar Iran tana mutunta malamai, Saudiya ba ta mutunta malamai, ƙasashen Larabawa su mutunta malamai. Da Allah wannan ba kira ba ne zuwa ga Shi'a, menene tsakanin ku da Allah? Da haka nake kira ga malaman Izala, ƙungiyar Izala, cewa Izala ku yi hattara. Don Kabiru Gombe wakili ne babba cikin Izala, in yi wa'azi Kaduna yakan je kai ma Dr. Ahmad Gumi ziyara. Wanda ya nuna kenan akwai kyakkyawar alaƙa. Ya kuma san Dr. Ahmad Gumi ya taka mummunar rawa wajen tarwatsewar Izala da rabuwar Izala. Bayan mutunci da ƙungiyar Izala ta yi mashi. A nan kusa lokacin Yarima, su Malam Yusuf Sambo suka zo suka roƙi Yarima ya ɗauki nauyin tahiyarsu da dawo wasu Saudiya su je su gaito Dr. Ahmad Gumi. Yarima ya ba da kuɗi ga kwamishinan addini Malam Ibrahim Wakala. Aka tashi aka tafi. Lokacin muna da wata buƙata ta zuwa Kano, kwamishina ya ɗauke ni akan wannan buƙata, ba maganar tafiyar Saudiya ba, wata buƙata ce a Kano. Kwamishinan addini Ibrahim Wakala ya ɗauke ni. Malam Yusuf Sambo ya dawo ya ta wa'azi akan muhimmancin a ba Dr. Ahmad kujerar Malam Abubakar Gumi. Yana cewa wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim. Duk karanta wannan aya. Kowa ya ji tsoron Allah. Ya san ba mai son ya bar bayanai da kura. To haka bai kamata mu bar bayan Malam Abubakar Gumi da kura ba, mu ɗauko ɗan shi. Ya zara ce mashi wannan gatanci. Ya dawo Najeriya. Aka yi taron da ba a taɓa yi ba Sultan Bello Kano, abin da Kaduna. A ran nan ma tafsirin bai yiwu ba saboda taron mutane suka mutunta suka girmama shi.
Izala Jos, Izala Kaduna. Amma ga shi zo ya watsa masa ƙasa a ido, ya dinga la'anar wanda ya ƙi sulhu, kuma shi bai zo da matakan sulhu ba. Suka taru ya dinga faɗin maganganu na reni gare su. Amma duk da haka sai ga Izala Kaduna tana biyar Dr. Ahmad Gumi. To ina kiran Izala kafin lokaci ya ɓaci. Da lokaci ya ɓaci ba za ku hita ba. In Dr. Ahmad Gumi ya fito yana kira zuwa ga Shi'a, to wallahi ba mun zai fitar da ba. Kun ga gwamnatin Najeriya ta sanya ƙungiyar Zakzaky da yake amfani da tana yaɗa Shi'a, ta sanya ta cikin 'yan ta'adda. Kun san haka. Kun ga abin da ya faru ga Abdul Jabbar. Abdul Jabbar ya fito yana cewa Iran ta ba shi kuɗin da take ba Zakzaki, ya yi mata aiki fiye da Zakzaky. Ba ku ji wannan ba? Sautin shi yana nan ya faɗi haka. Yanzu ga ɗan ɗan Malam Bakar Gumi, ɗan ɗan malami uban Izala, ya je Iran ya kuma dawo yana irin waɗannan maganganu. Kuma ga Izala tana gwada kamar tana tare da shi. Dan me kai Kabiru Gombe kai mashi ziyara? Mutumin da ya zagi hadisan manzon Allah, ya ce Bukhari da Muslim sun ɗauko hadisai daga bola. Hadisan Bukhari da Muslim ba, sai sun ɗauko su daga bola. Mutumin da ke inkarin sharuɗan tashin alƙiyama manya. Mutumin da ya zagi Bin Baz, ya zagi Albani, ya zagi Muhammad Salih Al-Uthaymeen. Mutumin da ke sukar ƙasar Saudiya wadda kuke alfahari da ita. Ayyuka na ta'addanci da ayyukan bata da yaɗa bata da Dr. Ahmad Gumi ke yi suna da yawa. Mutumin da yake faɗa da gwamnatin Najeriya tun da ya dawo yake faɗa da Obasanjo, ya dawo ya faɗa da Jonathan. In ka ce su wayannan kafirai ne, eh kafirai ne, amma shari'a ba ta da kai faɗa da wanda bai ƙarfi ba, musamman shugaba ko da kafiri ne. Ya dawo akan Buhari, ya dawo yana katsalanda cikin tsaron Najeriya. Ya da Dr. Ahmad Gumi da cewa ya sulhu da 'yan ta'adda, kai shugaba ne, kai ma'aikaci ne, me matsayinka a Najeriya? Har za ka cewa za ka shiga ka yi sulhu tsakanin 'yan ta'adda, kuma ga abubuwa na tuhuma da suka fitowa. To kun ga yana da lum'a. Za ka Izala sai a yi hatara da hulɗa da Dr. Ahmad Gumi. Kwamitin masallacin Sultan Bello a Kaduna, wallahi kuma ku sa ido kada ta ciwo. Wallahi ku sa ido daga yanzu bayan waɗannan jawabai da Dr. Ahmad Gumi ya yi, ku sa ido ƙwarai. Ni ma yana ganin kamata ya tun yanzu ma ku tsaye da shi. Babanka dai bai taɓa magana Shi'a a nan ba. Babanka bai taɓa yaban Khomeini a nan ba. Babanka bai taɓa kira zuwa ga Shi'a a nan ba. To wallahi ba za mu yi duka zo mana sabon abu ba. Ai sun taɓa irin wannan. Kursu ne ya tuna la'ana. Yana la'anar Izala. Duk wanda yake sulhu za mu la'ane shi, za mu tsine mishi, za mu yi waye, za mu yi waye. Yan kuma suka ce a to wallahi mu taɓa jin wannan ba. Malam Barhumi bai taɓa la'ana a cikin masallacin nan ba. Bai taɓa tsine ma wani a cikin masallacin nan ba. A gaskiya ba za mu yadda ba. To kwamitin Sultan Bello Kaduna kuma kusa ido. Ahlus Sunna, ku yanke alaƙa ku da Dr. Ahmad Gumi.